الرحمن الرحيم. الحمد لله وهو حسبنا ونعم الوكيل، والصلاة والسلام على أفضل خلق الله وآله وصحبه ومن والاه بإحسان واقتدى به واستنى بسنته وانتهج نهجه إلى يوم الدين، وبعد. اللهم آمين، اللهم آمين. Kamar da muka fara shiga cikin sharhin fasalin bayanin imani, na gabatar da shimfiɗa akan abin da ya shafi ta'arifin imani da ba'alin wasu mashakil wajen hadisan da suka yi bayanin rabe-rabensa. To, kamar da na ce, ba za mu ba da ƙarfi gun amsa waɗannan matsaloli a yanzu ba, saboda mu daɗa barin dama ga waɗanda suke raina wa manya da magabata da salafus salihu da malaman mazhaba su daɗa fahimtar irin aikin da mazhaba ta yi wajen tahririn hadisai. To, in Allah ya so kuma sai mu riskar bayan abin da hali ya nuna, abin da ya sauka na daga bayanin. Kenan yau za mu shiga kai tsaye cikin bayanin shu'abul imani as-sab was sab'una. Manzo Allah ya faɗa kamar da makaranta hadisin da Shu'ab al-Qadir ya kawo, ya ɗauki riwaya ta ƙarshe irin kamar da na bayani, wadda ta nuna imani ya rabu rabo 75, ko yana da rukunai 77. To yau za mu ɗauki shu'uba ta farko, wato rukuni na farko cikin waɗannan rukunai 77, wanda manzo Allah ya ce shi ne ƙaulu la ilaha illallah. Ƙaulu la ilaha illallah, annabi ya ce huwa a alaha, shi ne mafi ɗaukakar waɗannan rukunai. Dalili kan kasancewarsa mafi ɗaukakar rukunai, kasancewarsa shi ne tubalin azahar sashi wanda a kansa aka ɗora duk sauran tubala. Hailala ita ce tubalin da aka yi gindi da shi, kuma duk abin da aka hau sama komai tsawon ginin to akan wannan tubali ne. Allah bai karɓar la sarfan wala adlan illa biha. Farilla ko nafila Allah baya karɓa sai idan hailala ta gabata. Wannan shu'uba kamar da Bukhari ya ruwaita da Muslim daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, ya ce na ji annabi yana cewa umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illallah. An umarce ni in yaƙi mutane har sai sun faɗi la ilaha illallah. To nan karatu biyu ne, ɗaya za mu ishara don ba shi ne mawdu'inmu ba, ɗaya kuma shi ne sharhinsa zai tafi. Akwai buƙatar mutane su fahimci me annabi yake nufi da an umarce ni in yaƙi mutane. Dole a fahimci nassin, saboda dama inda rigimar take kenan, ba a ingantar hadisi rigima take ba, a fahimtar me ake nufi. Inganta sa wani rukuni ne muhimmi, to amma ba daga ya inganta kuma abin da ya nuna a zahiri ya zama shi ake nufi ba. Shekara 24 aka yi, hadisai shashin suna sharhantar shashi. Wata aya ta zo da ba'alin hukunci, amma bayaninta cikakke suka samu a cikin shekara 3 ko 4 annabi yana sharhantarta. A kamun da suke ƙarƙashin ayar shashin su ne ya zo a Alƙur'ani. To in ka ɗauki an umarci in yaƙi mutane bisa zahirinsa, abin da zai nuna shi ne wato da'awar da kafiran yamma suke ɓata musulunci da ita a yau gaskiya ce. Ta addini ne da ya zo da ƙarfin tsiya da yaƙi ya shigar da mutane cikinsa ba da gamsuwa ba. Wanda ba haka ba ne.
Wannan rukuni ne dama mun dan tattaba shi a kwanakin ba, amma dai za a samu lokacin da za a daɗa bayani cikakki game da ma'anar an uqatilan nasa. Bayani na biyu kuma shine hatta ya qulu la ilaha illa qawlu la ilaha illallah din shine isma ta duk wanda ba musulmi ba. Daga radda ya faɗe ta, to shikenan duk haƙoƙin musulunci sun sauka kansa, duk haƙoƙin da suke kan musulmi suna kansa, duk haƙoƙin da suke kansa suna kan musulmi. To shine kuma muhallin karatunmu a yau. Fa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil islam wa hisabuhum ala Allah ta'ala. Fa idza qaluha, idan suka faɗi ta, asamu minni dima'ahum, sun tsare jininsu, wa amwalahum, sun tsare dukiyarsu, illa bihaqqil islam, sai idan sun zai ke wani abu na haddi wanda musulunci ya halatta a zubar da jininsu dansa ko a taɓa dukiyarsu dansa. Wa hisabuhum, sakamakonsu na haƙiƙa, alallahi, yana kan Ubangiji. Ma'ana ɗan wuta, ɗan aljanna, mumini, kafiri, marabauci, taɓaɓɓe, Allah ka kare muka tsare mu, wannan aikin Allah ne. Amma dai akwai hukunce-hukunce na zahiri wanda musulunci ya tanada, amma hisabi na haƙiƙa kuma sai Allah. Wannan riwaya ta ɗaya kenan. Riwaya ta biyu, riwayar Bukharin ce ta ma da Muslim, sanannen hadisin nan na Sayyidina Umar ibn al-Khattabi radiyallahu ta'ala anhu, wanda daga cikin hadisin al-islamu an tashhadu Allah ilaha illallah. Annabi ya ce da Jibrilu alayhi salam, sadde tambaye shi me musulunci, ya ce an tashhadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Musulunci shine ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ba na ka faɗi la ilaha illallah, ka kuma furta Muhammadun rasulullahi, wa tuqima salata, ka tsaye da sallah, wa tutiyar zakata, ka ba da zakka, wa tasuma ramadana, ka azumci Ramadan, wa tahujjal baita, ka ziyarci ɗakin Allah, in istadata ilayhi sabila, in ka samu iko. Su ma duk sauran in banda kalmar shahada akwai sharaɗin iko. Dan ita kalmar shahada dole a furta ta ko da wani irin yanayi, musamman ta shiga. Ai ma'aiki alayhi salamu da ya yi magana da bebiya, ya ce wato sai mata zance da yaransu na bebaye, wanda wasu daga masu riwaya sai suka abin da ake cewa at-tasarruful ja'izu lirrawi, suka yi tasarrufi suka mai da shi lafazi. Amma hanyoyi da yawa sun nuna magana ya mata ta bebaye, ba ta da harshe, ba ta iya magana, amma yana son ya tabbatar da shahadarta, sai mata ishara a ina Allah yake. A gun bebaye, wato mushirikansu masu bautar gumakansu, in ka tambaye su ina Allah yake, sai su nuna ƙasa, saboda a nan allolinsu suke. Idan kuma bebe muwahidi ne, musulmi ne, mumini ne, in ka tambaye shi ina Allah yake, sai nuna sama, saboda Allah da yake bauta ba jiki ba ne a ƙasa, maɗaukaki ne a sama da komai da ba wanda ya san ya yake, sai nuna sama. Don haka bebe nuna sama daidai take daga ce la ilaha illallah. Bebe ya nuna ƙasa daidai yake da kai sujjada ka gaida gunki. A fahimci wannan? To amma ba a haƙƙin bebe, kai da kake da baki kake magana, in ka nuna sama baka shiga musulunci ba. Domin ma'anar nuna sama a haƙƙin bebe daban, nuna sama a haƙƙinka daban. Kai da kake ba bebe ba, ba wani aibi don ka nuna ƙasa. Wannan bai nuna mushiriki ba ne kai, don yaransa daban da naka.
Amma yau in bebe nuna ƙasa, ma'anar wannan sujada ga wani Allah, shirka. Kuma ba a wannan ba, suna da istilahi na yare da yawa. Yanzu in bebe ya zo ka tara ƙasa ka sa tsinki, zai nuna maka yatsa kakka bugi. Amma ni da kai da Musa irinmu babu ruwanmu, a tara ƙasa a ta buge tsinke babu ruwanmu. Amma bebe zai ce karka yi, don in kai ka zage shi zai kuma rama. Sadaka rigima ce runto ne, kai mai ji ko mai baki ka ɗauko magana bebaye ko hukuncin bebaye ka ɗora wa kanka. Wannan ba daidai ba ne. Bebe in ya nuna sama ma'ana la ilaha illallah, ma'ana Allah. In ya nuna ƙasa ma'ana gumaka. To saboda haka a haƙƙin bebe don ya nuna sama to ya shiga musulunci, inda ba zai iya faɗar kalma ba. Wannan nunawar daidai take da faɗar. Saboda haka Allah ya shirya shi, haka yaransa yake. An fahimci wannan? Saka furta hailala a gun wanda zai shiga musulunci dole ne sai idan ya zam da wani uzuri, to zai furta ta da yadda ya sawwaka. Da fata an ji wannan. Amma tsaye da sallah, sallah sai da ikon yi. An ce a tsaye wani lokaci an yadda a zaune, wani lokaci an yadda a yi da nuni, in ma duk ba zai yiwu ba a zuci a yi, kuma ta yiwu. Zakka ko dama ita mutlaƙan ba ta hau kan mutumin da ma bai da nisabi ba, kuma inda nisabin sai ya shekara, kuma in ya shekaran sai da wanda za ka ba. Sharuɗa uku ne da ita: nisabi, zagayowar shekara, samun wanda za ka ba. In ya zama garin kowa mawadaci ne, shi kenan ba zakka. Ko kuma jinsin da Allah ya lissafa su za a ba babu irinsu, nan ma babu ita. Sadaka ita ma muta'allika ce da inistadata ilaihi sabila. Uwa uba kuma azumi, da yake ita tafi wuya a cikin ibadun waɗannan duka, sharɗinta inistadata. Me yasa aka keɓance hajji da inistadata? Saboda shine wanda babu sarari na ayi shi sai da iko. Babu sarari. Yanzu misali azumi, za ka samu wanda ba da ikon ya yi du, amma zai yi shashi. To ba zai fasa yin shashin ba in bai baye laifi. Amma shi sharaɗin aikin haji sai duka yi shuddu. In dai akwai abin da a rukuninsa ba zai yi kai ba, to sai dai ka haƙura sai wata shekara. In dai a rukunai akwai abin da ba zai yi kai ba, to ba za ka shashinsa ba. Amma aikin haji a azumi sai ka shashi, ka rama shashi, ko ka ciyarwa in wanda ya zama muzmini ne ciwon ba raja'in sauƙi. Haka sallah za ka iya yin wata ba za ka iya yin wata ba. To ala iyalin dai wannan shi yasa aka keɓance haji da ambato shi, ana yin sa ne jumlatan, ba a yin shashi a bar shashi. Wannan na biyu kenan. Na uku, riwayar har yau Bukhari da Muslim, wadda Abu Dawud da ma ya ruwaice ta da Tirmidhi, hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, anna wabda Abdul Qais lamma qadimu ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala man alqawm. Dan da baƙin Abdul Qais suka zo ziyarar ma'aikin Allah, sai ce man alqawm, suwaye waɗannan mutane? Qalu rabi'atu, suka ce kabilar rabi'a ne. Qala marhaban bil wabdi ghairil khazaya wala nadimina. Annabi ce maraba da waɗannan baki, kar Allah ya kunyata ku, kar Allah ya sa ku nadama. Qalu ya rasulullahi, suka ce ya jakadan Allah, inna hayyu min rabi'ata, mu kabila ce a rabi'a, wa inna natika min shuqqatin ba'ida, Muna zuwa maka daga tafiya mai nisa. Wa innahu yaqulu bainana wa bainaka hadha al-hayyu min kuffari Mudara, kuma waɗannan kafirai na ƙabilan Mudar suna tsare tsakaninmu da kai. Wa inna la nasilu ilayka illa fi shahri haramin, ba mu iya zuwa mu ziyarce ka sai a ɗayan watannin da aka hana yaƙi, tunda shine Balarabe ba zai taɓa wani a hanya ba ko ya far masa. Daka a shekara sau huɗu, a wata huɗu rak suke da dama su ziyarci manzo Allah. Ashe hana a ziyarci annabi ga dajjar zunna ce ta shakiyan farko, ba wai faran abu farau ba ne hana aje a ziyarce shi. Eh, wabdu Abdul Qais ga suna faɗa, kafiran Mudar suna hana a zo a ziyarci manzon Allah. Suka ce to tunda ba mu da isasshen lokaci na zuwa mu ziyarce ka ya Rasulullahi, famurna bi amrin faslin nad'u ilaihi man wara'ana, ka umarce mu da wani al'amari wanda zai zama mabayyani, wato wanda za mu fahimce shi daki-daki, yadda za mu iya zuwa mu kira zuwa ga wannan abu mu koyar da wasu, wana dukhulu bihil jannata, kuma ya zama na ya ishe mu mu shiga aljanna. Ka sanar da mu abin da in muka riƙe shi ya ishe mu, mu mu gane mu je mu ganar kuma zai kai mu aljanna. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce musu amurkum bi arba'in wa anhaakum an arba'in, ina hana ku abu huɗu, ina umarta ku da abu huɗu. Na ɗaya, amurkum bil imani billahi wahdahu, ina umarta ku da yin imani da Allah shi kadai. Na biyu, to kafin ya faɗi na biyu sai ya tambaya ya ce atadruna mal imanu billahi wahdahu, ko kun san menene imani da Allah shi kadai? Sai ya ba su amsa wannan tambaya sallallahu alaihi wasallama ya ce shahadatu an la ilaha illallah. Al-imanu billahi wahdahu shine faɗar la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, da faɗar Muhammadun rasulullah tare da ita, wa iqamus salati, da tsaye da sallah, wa ita'uz zakati, da fidda zakka, wa an tu'il maghanimal khumusa, ku ba da khumusi na ganima. Duk abin da aka samu na ganima, anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumusahu, to wannan na daga cikin sharuɗan imani, ba da khumusi na ganima. Maganim ɗin nan ba nufinsa ganimar yaƙi ba kawai, duk wani abu wanda ka ribace shi na halal a dukiyarka, to Allah yana buƙatar ka fidda humusinsa. To bayani ne wannan mai faɗi batun mas'alar humusi, amma dai ga ta a nan annabi ya faɗi ta. To jama'a, waɗannan hadisai guda huɗu da na kawo su a ƙarƙashin sharhantar faɗin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, adnaha qawlu la ilaha, a'laha qawlu la ilaha illa Allah, ko riwayar afdaluha qawlu la ilaha illa Allah, ko riwayar arfa'uha qawlu la ilaha illa, duka na yi tahrijin riwayoyin. To akwai mas'aloli guda huɗu da yake da kyau a fahimta. Mashakil ne waɗanda su ma ku sa su a lissafi, ku ɗora akan waɗanda suka gabata, domin a dinga fahimta jama'a. Irin waɗannan fa'idodi suna da mahimmanci fiye da abin da shi ne maudu'in. Nakan yi jela in fitar da wasu abubuwa in ce a kula da su. To a daidai yanayin da muke ciki a yau, sukan zama ma mahimmancinsu ya ɗara na darasin. Maimakon ka ta rigima da cewa Imamu Maliku mutum ne kamar ni ma huwa rajulun wa nahnu rajulun, Abu Hanifa rajulun wa ana rajulun, Shafi'i rajulu ana rajul, Ahmad ibn Hanbal rajul wa ana rajul, hum rijal wa nahnu rijal. To Babbar hanyar ganar da waɗannan waɗanda suka samu zamiyar ƙafa ta zamani irin wannan mas'alolin da malaman fiƙihu suka kai su gefe, suka shagala da fito da natijar, har wasu suke ganin ilimin fiƙihu na mazhaba ra'ayin malamai ne mai zaman kansa a gefen hadisi, amma ba su sani ba shi ne ma ainihin garin hadisi. Mafi yawan abin da suke su sun hanga sun gani na hadisin da a ganinsu ba a yi aiki da shi ba, wasu masu yi da'awar su ce limamin mazhabar bai san wannan hadisin, suna yawan faɗa, sai a ce la'allahu lam ya'lamhu ko lam yablughu ko lam yarahu. Wataƙil limamin mazhabar ka bai gan shi ba ne, da bai aiki da fatawar da ya bayar ba. Wataƙil bai san shi ba ne, da bai saba masa ba. Wataƙil labarin hadisin bai je masa ba ne. To galiban ba zuwa masa ne bai ba, fahimtar sai fiye da kai, ko kuma ya haɗa hanyoyi da yawa da kai baka san su ba. To waɗannan mashakilu guda huɗu ga su a ƙarƙashin waɗannan hadisai guda huɗu. A kula da su don a fahimci ma'anar mazhaba, a kula da su don a gane me ya kawo yin mazhaba. Ba kawai ra'ayin a gina wasu ba ne, ko jahilci ya sa jama'a suka dinga bin su saboda su ba su da wayewa, yanzu ka waye kake ganin ba sai an yi haka ba. Kuma irin wannan saƙon ku dinga yaɗa shi bila hasu tsakanin sa'annunku na daga gama garin da kansu yake rawa, addininsu ya zama digirgire. Kamar da annabi ke faɗa, a wayi gari addini da safe kafin rana ta faɗi dama digirgire ne, ya ɓare, kuma ɓarewar da ba zai kwasu ba. Ko kuma mutum tun safe har yamma yana zaune cikin imani, amma kafin faɗuwar rana annabi ya ce ya zama babu. Irin wannan da yanzu muke ciki, kowane huhun mahahu yana kallon zai iya cin gyaran Imamu Malik, kowane shawara ki yana ganin zai iya kafa mazhaba, kamar yadda zai yayin da ake zai a ce fatawan malam wani, fatawar malam malam nan, waye malam wani, fatawar malam wa, fatawar wani malami. To ga yadda abu yake. Abu na ɗaya, a hadisi na ɗaya, in muka kalli zahirinsa shine hadisin Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah, an umarce ni in yaƙi mutane sai sun faɗi la ilaha illallah. To abin da zahirin hadisin zai ba mu, annan nuɗika bi la ilaha illallah wadaha kafin fi subuti islamil kafir. In muka bi ta zahirin wannan sahihin hadisin, abu da kyau, zai bayi zuwa ga wata gagarumar mushkila. Kai mai cewa idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi, in ka isa ɗauki zahirin wannan hadisin allazi qad sahha kamar da shi mazhaba, ka ce za a iya shiga musulunci da la ilaha illallah kawai ba Muhammadur Rasulullahi, faɗatta ka fita kuma daga musuluncin. Ba ma wai a shigo ba da fatawar taka ba, kai ma ka fita. Amma gashi a Bukhari kuma yana Muslim kuma ya inganta. Da an yi umarcin da yanki mutane sai su ce la ilaha illallah, iya nan ya tsaya. Ya ga ce ya inganta kawai, in an ce la ilaha illallah an shigo, kai ma ka fita. Abu ne wanda aka yi ijma'i. Ijma'i, ina cewa ijma'i saboda babu ratsan kowa, ba a shiga musulunci sai da shahada biyu: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Inda zaka ce la ilaha illallah gun shiga, baka ƙara da muhammadar rasulullah ba, baka shiga ba. An ijma'i kai. Amma ba Bukhari akwai hadisin da ya nuna la ilaha illallah kadai za ta shigo da kai, kuma ya inganta. To ina idza sahal hadisu? Kun ji abin da ya kawo akai mazhaba. In aka barka da hadisan Ko alwalan nan baka isa kai ba, balle a zo kan sallah. Ga shiga musuluncin kansa an bakka da zahirin iza sahha, to ba a san da yadda za a shigo ba. Kun ji na ɗaya. Na biyu, kaunu zahir hadisi sani ya nusu ala anna al-islam la yataqaqu illa bi majmu'i arkanihi al-khamsa. In mun tawo kan hadisi na biyu, wanda shi ma Bukhari ne da Muslim din suka rawaito, wanda kuka san shi, na Sayyidina Umar ibn Khattab, hadisi na biyu cikin arba'una. Akhbirni anil Islami, sai ce mi an tashhadu an la ilaha illallah yau anna Muhammadan rasulullah. Ya hada, sannan ya ƙara kuma da tsaye da sallah, ya ƙara da ba da zakka, azumtar Ramadan, aikin haji. Sai waɗannan biyar sun tabbata mutum ya zama musulmi. Ko ka ci lalala Muhammadu rasulullah, ka ƙi yin sallah, ka ƙi yin azumi, ka ƙi yin haji, ka ƙi yin zakka, annabi ya ce ba za a tsara jininka ba. To amma ga wancan riwayar kuma tana nuna ita kalmar ma kadai ko ba a haɗa da risalar ba ta isa. To kenan kaga in muka fita wancan zahirin, za ka yi ɗan lala illa kawai ka zaman ka musulmi, ko ba ka sallah, ko ba ka azumi, ko ba ka ji, ko ba ka zakka, domin lafazin haka ya ce. To amma ga wannan lafazin ya zo da cewa bayan ma shahadatu anna Muhammadar rasulullah, sai kuma an ƙara da wasu rukunai guda huɗu. Kun ji na biyu. Mushkila ta uku, hadisi na uku, nassan jaliyan ala anna al-a'mal allati taqaqu biha al-islam inma hiya arba'un. Wancan ya ce huɗu, kamar da ya zo a wata riwayar buniyal islamu ala khamsin, hadisi ne na ma'aikin Allah, an gina musulunci kan me? Kan biyar. Hadisi ne sahihi. To kuma ga wannan shi ma hadisi ne sahihi, kuma duk na Bukhari ne da Muslim. Suka ce ga ya mana abin da in muka yi za mu shiga aljanna. Sai ce amurukum bi arba'in, ina umarta ku da abu huɗu. To kaga in mun bi zahirin wannan nassin, lalle a biyar ɗin can akwai abin da ba dole ba. To in kuma mun ce akwai abin da ba dole ba, ya zami da shi kuma wancan nassin da ya ce an gina shi kan biyar ɗin? Ma'ana in babu ɗaya ciki babu shi, kuma diya inganta duka iza sahha alhadisu ta tabbata kansu. Saboda kai ne sarkin iza sahha, to sai ka gaya mana yanzu ya zami za mu kafirta da su ne, ko za mu ɗauke su ne du, ko za mu ɗau wani mu bar wani? Duk kuma sun inganta. Ɗaukan su duba zai yiwu ba don sun yi karo. Ɗaukan wani a bar wani imani ne da shashi da kafircewa da shashi, shi kuma sifar Yahudu ce. Barin su du kuma kafirci ne mutlaki. To ina iza sahanta ka take? Samu mana mafita. Baka san me ja aka yi mazhaba saboda baka yi karatu ba. Sadda aka tsaye da mazhaba ilimi ne a duniya na Allah da ma'aiki na hakika. Yanzu kuma ilimi ne na dabara, ilimi ne na neman abinci, ilimi ne na wayo. Zaka ba wuya yanzu a zama malami saboda ba malamai. Da sadda malamai suke ni kai an ce kai da'awar ilimin kai, wallahi baka isa ba. Mafi yawan waɗanda ake cewa malamai a yau, da za a dawo da malamai ko jan baki ba su isa su yi ba. Kawai daidai ruwa ake daidai kurji. Tasaddara littadrisi kullu muhawwasin jahulin liyusma bil faqihil mudarrisi. Dan me kad hazalata tabada min hazaliha kulaha. Dabba ce ta rami, saboda tsananin ramata ba kashinta kawai ake gani bai ce haƙodarta ana gani. Da aka samu ha kullu muflisi, duk talaka zai zo ce nawa, saboda haka zai iya biya. Kowane jahili ya naɗa shi, musamman ya mallaki rediyo ko yana shiri da 'yan rediyo, sai zama Sheikh. Sai ga ana gaya wa yana cewa kullun yi akhazu minhu, kai ka isa ka faɗi wannan, bar wanda za su faɗi ta su faɗa, amma ba su Imam Malika ba. Mu kanmu nan mun girma ka faɗa mana kullun yi akhazu minhu. To ya Imamu Maliku, in man da lalacewar zamani.
A dinga sakin yara a gidan rediyo da talabijin wai suna faɗa Imam Malik kullun yu'khazu minhu wa yuraddu. Imam Malik da yake faɗa wannan magana da irin ka yake. To ba Imam Malik ba, malamin Shafi'i, ba Shafi'in ba, malamin Ahmadu dan Hanbali. Kun ga dai Shafi'i cewa yake in an je da ni gaban Allah abin da din ne daidai Maliku ne, wanda ne ba daidai ba ma shine. Zan ce da Allah Maliku ne hujjata. Duk ilimin nan na Shafi. Shi kuma Ahmad dan Hanbali an zo ana musu wata ran bayan ya gawurta irin muridansa suka fara da awar ya fi Shafi'i ilimi, ya fi Shafi'i hadisi, sai har ta kai ga aka zo gunsa, wai kai da Shafi'i wa ya fi wani ilimi? Me ce musu? Ya ce ya ishi Ahmadu alfahari a ƙirga shi a cikin almajiran Shafi'i. Yana ce alfaharin Ahmadu ne, ba alfaharin Shafi'i ba ne. Ya ishi Ahmadu alfahari a ce shi almajirin Shafi'i ne. Kaga yana shakkun ya ma shiga cikin almajiran. To shi Ahmad dan Hanbali radiyallahu ta'ala anhum jami'an, shi aka cewa kamar hadisi nawa ne ya isa fatawa? Yace da yawa. Ma'ana hadisi nawa zaka haddace kafin a ce maka me Allah yake so me baya so, me hukuncin abu kaza, ka ba da fatawar wannan hukunci? Yace da yawa. Suka ce kamar nawa? Yace nace da yawa. Me tambaye bai haƙuri bai ce kamar dubu mai tan, mana 200,000. Yace bai isa ba. 300,000 ya ce da ɗan dama dama. Yace bai kamata ba wanda bai da hadisi 500,000 ya fatawa. To kuma yau da kowane yaro a sashi a gidan rediyo a ce malam Sheikh wane ne kawai ya dinga fatawa. Wa dhalla wa adalla. To yanzu ya zami da wannan? Buniyar islamu ala khamsin sahihi ne a Bukhari, amurukum bi arba'in sahihi ne a Bukhari. Ga mana abin da zai shigar da mu aljanna, ce abu huɗu ne, ga sunan ya faɗa. Na ɗaya ya ce ina umartar ku a an tuminu billahi wahdahu, ku yi imani da Allah shi kadai. Kun san me imani da Allah shi kadai? In ji manzo Allah. Shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqami salati wa ita'i zakati wa an tu'il maganima al khumsa. Wannan shine lafazin da ya faɗa a nan. Kun ga a nan bai sa mai ba haji, kuma ya ɗauko khumsi ya sa a mahallin haji. Kakkace kafinta ne, ana haji lokacin. Kuma ka duba hadisin sosai, ana haji akwai ta lokacin da yake faɗar wannan. To za ka cire ta ne daga rukunai? Za ka kafirta da iza saha ne? Sai dai a haɗa. To kai kuma ka isa ka haɗa ba, sai dai ka tafi ka tambayi wanda suka isa. To kuma ka yi mazhaba. An gane karatun? In ka ce ka haɗa da fahimtar ka baka isa ba, in ji ne na ce ba za ka iya ba. In kuma ka zo da amsar, to zan ce maka ga inda ka samu ta, kuma sannan ka yi mazhaba. To mazhaba kenan. Dan amsoshin dai guda shida ne, kowace zan ce maka ga inda ka ɗauko ta, kuma kowace zan gama mazhabar wana kai. Hanyoyin haɗawar guda shida ce, in ka isa ka kawo ta bakwai, dan in san cewa wuyanka yayi kaurin kullun yu'khazu minhu, dan in san ka isa na hum rijalun wa nahnu rijalu, dan in san da ake sa ka rediyo kake fatawa da gaske ne ka isa kai fatawar. Kawo ta bakwai, shida ce, amma karo ta bakwai dan ka ba wa mara kunya. To ba kai ba malaminka da aka yi daina da ilimi, duk irin ta da jijiyar wuyan da ya bai shiga cikin lissafin hudun nan ba, dan bai kai ya shiga ba. Har agun wanda suka sallama din suka jawo huɗu suke cewa, ba sa cewa biyar, ba sa sashi.
Kuma da ya kai za su fi kowa rawar kansawa. To kun ji irin karatun da ya kamata ku riƙe. In ya ce za su hato ku ta jan layi ga suna fitar muku da su. Ba yadda za a addini ba maza ba, in ka tafi za su haya za ka yi addini da irin waɗannan rigingimun. Allah ya sa ana fahimta. Saboda irin wannan na gaya muku ya fi ma maudu'in fa muhimmanci saboda yanayi, saboda girman ma'aiki. To wannan kenan. A jama'a, matsala ta huɗu, hadisi na uku yana nassanta kasancewar imani furta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi, tsai da sallah, ba da zakka, ba da humusi. Shine hadisin wafdu Abdul Qaisi ko wafdu Rabi'a, wafdu Abdul Qaisi. To ya za mu yi mu haɗa tsakanin wannan hadisi na wafdu Abdul Qais na Ibn Abbas wanda Bukhari ya ruwaice shi, Muslim ya ruwaice shi. An tambaye annabi, ga ya mana abin da zai kai mu aljanna, ya ce huɗu ne. A ji da kyau, a hudun nan ya cire hajji. Kuma da ya zo sai bayani ce imani da Allah a sawun farko, sai ce kun san me imani da Allah? Sai ba su amsa ce shaidawa Allah ilaha illallah, shaidawa anna Muhammadar Rasulullah, ba da tsaye da sallah, ba da zakka, azumtar Ramadan, da ba da humsi. Ya kira waɗannan imani. To koma baya hadisin sayyidina Umaru, shi kuma da aka zo aka ce masa me musulunci, sai ce yin wannan aikin ne musulunci. An tashhadan nan sai ce musulunci kenan. Wan shi ko imani sai ce an tumina, shi kuma sai sauya arkanunsa ya ce billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi wal qadari khairihi wa sharrihi wal yawmil akhir. Sai faɗa abubba shida waɗanda su kuma daban suke da hudun can. Waɗancan hudun a hadisin sai na Umar ya ce musulunci sunansu kuma biyar ne. A nan kuma ya faɗa abubba shida daban da waɗance ce su ne imani, kuma duk yana Bukhari hadisin, kuma duk ya inganta. Wanne ne mazhabin naka a ciki? Idza sahal hadisu, wanne ka ɗauka a ciki, wanne ka bar wa annabin? In haɗawa za a yi haɗa, sun haɗa su ta fuska biyu, in ka isa ka kawo ta uku. Kuma ta biyun, wannan fuskokin biyun duka wadda duk kake so zaɓi in gaya maka gun da ka ɗauko ta. In ka ƙara ta uku, ba zan kuma zama a nan ba, zan tare a gaban kasirar da ranka ya fita. Dan bai dace in zauna a nan kana cikin garin ba. Hanya biyu suka bugun haɗa su, in ka iya ƙara ta uku, na daina karatu sai in ba ranka. In kuma ba za ka iya ba, nasu ka ɗauko, to kayi mazhaba. To ai ka bai za saha, domin dai wannan hanyoyin da aka bi ba a zahirin hadisin an bar zahirin, ba hadisi aka aiki da shi ba, fahimtar waɗannan malaman. In iza saha za ka ɗauka ga yadda take, huɗu ne imani, shida ne imani, biyar ne musulunci, kuma biyar ɗincin suka zama imani, aka cire ɗaya suka koma huɗu, kuma a nan suka zama imani. To iza saha kenan, wannan shine abin da ya inganta a hadisi. Amma kana juyawa ka koma ra'ayin da ba na hadisi ba, na malumman mazhaba. In kuma za ka iya addini da wannan iza sahan, to fito ka kira zuwa gare ta. Dan daga farko dai za ka cire hajji daga cikin wajibai. Sannan za a samu rigima wajen ta'arifin musulunci da imani, kuma duk daga iza saha. Sannan za a samu matsala gurin ayyana adadi. Sannan za a samu matsala gurin menene ta'arifin imani, me ta'arifin musulunci. Sallah da azumi da hajji da zakkan ne, ko ku an tumina billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli, yadda ya zo a riwayar Ibn Abbas, ko ku wancan da ya zo a riwayar Abu Hurairah, kuma duk Bukhari da Muslim sun kawo, kuma kad sahha. To shi yasa nake ce muku kula da irin waɗannan nukudodin da kyau. Babu abin da zai ƙwace ku daga annobar zamani irin ku kiyaye irin waɗannan al'amura.
Masu ganin zafin mu ba ana abu da yake ja zafin ba, nutsu a cikin irin waɗannan al'amurra, shi yasa sai a ga kamar mun fi kowa zafi. To ya za ka ta ya ba za ka yi zafi ba sadda za a zo da san rai, jahili ya ɗaga kai sama ya ɗau zanko ya ɗora saboda rediyo ta ɗaure masa gindi, yana magana baƙin ciki kamar ya kashe ka, don ka tabbata inda ilimi yayi daban, inda yayi daban, larabci daban, ilimi daban. Don ka haddace larabci ba ma'anarta kai malami ba ne. Rubba hamil fiqihin gairu faqihin, da yawa mai haddar ilimi amma ba malami ba ne, yana Bukhari hadisin. Da yawa wanda ya hadda ilimi amma ba malami ba ne. Dan ka haddato ayoyi, ka haddato hadisai, ka iya kakale, wannan bayana nufin kai malami ba ne. Ilimi haske ne da Allah yake jefa shi a zukatan wanda ya ga dama, ya kuma jefa wa mutanen farko abin da ba zai jefa wa na ƙarshe ba. Ba za ka yi mazhaba ba, to ɗauko hadisin mu ga yadda za ka yi addinin. Ɗauko hadisin mu ga yadda za ka yi addinin. Me yasa Allah ce la nafara min kulli firqatin minhum da'ifatu? Me yasa ya faɗa ka? Me yasa ya ware nakara? Liyattafaqahu fi dini wal yunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahzarun. To ga wata mushkilar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a alaha qawlu la ilaha illallah, mafi girman shu'uba a imani fadar la ilaha illallah shine mafi girma. To sai ga riwayar al-Bukhari mu'allakan ya ka hadisin ya yi ta'alikin sa a cikin Musnad da Ahmad bin Hanbali Kitabul Iman, da Musnad na Yaqub ibn Abi Shayba, dan uwan Abubakar ibn Abi Shayba mai Musannaf, da Shu'abu na Baihaqi, sun waƙafinta kan Ammaru dan Yasiru radiyallahu anhu. Abdurrazzaq as-San'ani da Bazzaru da Ibn Abi Hatim a cikin Al-Ilal, da Bagawi cikin Sharh Sunna, da Ibn Arabi a Mu'jam na Ibn al-Arabi, da Dabarani a Al-Mu'jamul Kabir, su kuma suka yi raf'in hadisin cewa annabi ne ya faɗi shi, kuma da isnadi kyakkyawan isnadi, kamar yadda Ibn Hajar al-Haisami ya tabbatar cikin Majma'uz Zawaid juz'i na 1 shafi na 57, suka ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce salasatun man jama'ahunna faqad jama'al imana. A alaha mafi daukakar shu'uba a imani, rukuni mafi ɗaukaka la ilaha illallah. Sai ga wannan riwaya sahihiya tana cewa abubba uku, salasatun man jama'ahunna faqad jama'al imana. Abubba uku wanda ya hada su ya hada imani, ya hada imani. To ga su, na farko ce al-infaqu min al-iqtar, ciyarwa a halin ƙwauro, wato ba sai da ka wadatu baka buƙata abu ka bayar ba, a lokacin da kake ƙwauron abu ka ba da shi, ma'ana sadda kake bukatarsa, sadda kake tsoron talauci, sadda kake da wasu bukatun da zaka ina da kaza ina da kaza, ka haƙura ka ba Allah. Yace na ɗaya kenan. Wal insafu minan nafs, ka iya gane laifin kanka in an yi ba daidai ba, in kai ba daidai ba ka gane kai ne baka da gaskiya, iya gane ba ni da gaskiya. Yace to na biyu kenan, yana daga cikin abubba uku da in suka haɗu ga mutum ya haɗa imani duka. Ka iya gane baka da gaskiya, kar ka zama abin da ake cewa laifi tudu ne ka taka naka ka hango na wani. A ya zama na wasu kake taka ka gano naka, ba ka taka naka ka take ka gano na wani ba. To na biyu kenan. Na uku, wa badlus salami lil alam, gabatar da yada kalmar sallama, ma'ana kalmar zaman lafiya. Sai annabi ce lil alam, ga duniya duka, bai ce ga musulmi ba, bai ce ga muminai ba. Kun ga wannan wani karatu ne, daga in ba dan na gudu ba dadewa za a yi ana dandankirin a cikin alguniya, a cikin taqiqul muniya.
Dan kun ga nan an dawo karatu na can na babin sallama da irin hadisan da su ‘yan salafawa suke kawowa bai-bai suna iza su ba su gane su ba, su ce annabi ya ce an haɗu da Kirista a tunkuɗe su, kar a ba su hanya, a matse hanyar. Wanda na ta kumfar baki gun fahimtar da su sun zalunci manzan Allah, ba su gane me yake faɗa ba, kuma sun zalunci musulunci, kuma sun ɓata masa suna. Ina wa innaka la'ala khuluqin azim, ina walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlika, ina inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaqi. Ina waɗannan hadisai da aka ruwaito annabi na cewa kakka ga kafi dabba, kaga kanka mafi kaskanta halittun Allah. Izuwa ƙarshen su an tambaya Hassan Basari, kana cikin muminai? Yace wani irin imanin? Imani nan akwai Allah da littafansa da mala'iku da littafai da manzanni da lahira da lahira. Yace in ban yi wannan ba ni kafiri ne. Amma imani na yaqini, allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum. Yace in na faɗa maka haka ne wa Allah shishigi. To ina duk irin wannan koyarwar? La tanzuran fil ardi dunaka musliman wala kafiran. Kace annabi ya ce in haɗa da kirista a hanya a takura shi, a ture shi, a matse masa hanyar. Kai, kakka zalunci annabi. Kai dai da kake sha'awar ta'addanci kawai kai abinka, amma kakka ce annabi. Kuma a ardul waƙi ai za ka gane sun san ƙarya suke yi. Muna ganin mutanen, muna haɗuwa da su a cikin arnan. Mun ga tafiya suke lami lami, mun taɓa ganin wanda ya hari arnan ya ce tare mai hanya ko ya ture shi. In babu a unguwarku ga suna sabon gari tika-tika, ka je kai ta ture su, je kai ta hambare su. Aha, kore shi ya juya da mujiya. Ato, to kun ga gashi a nan annabi mai ce, kun ga maganar da nake faɗa, ita ya faɗa, bazul salami lil alam, shi ya daga sallama kalma zaman lafiya tsakanin talikai, ba wai ga musulmi ba kawai, ga duk wanda Allah ya halitta. Tahiyyatuhum fiha salam, salam, assalam. Saboda haka ma aka kira addinin namu al-islam, li'annahu dinu salam, addini ne na zaman lafiya. Abinda bai daba a keta shi, abin da bai daba a raina shi, abin da bai daba a shiga haƙƙinsa. Amma in aka kuji waɗannan, a'a wallahi ba inda musulunci ya ce kai farmaki kan wani komai kafircinsa, inda bai hana ka kai addininka ba, bai wulaƙanta maka addininka ba, bai raina hankalin addininka ba, ba inda aka ce ka farmai. La yanakum la'anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilayhim. Amma ya ce inna Allaha yuhibbul muqsitin, yana son masu yi wa kafirai adalci. A babin makotaka aka ce idan makocinka ya zama ga makotaka kuma kafiri ne, haƙƙinsa ya zama biyu. Ana son ka kula da shi fiye da musulmi. Shehu Abdulkadir ya zauna da makoci Kirista shekaru masu yawa. A albarkar kyakkyawan mu'amala ya musulunta, ba ruwansa da wata karama ko wannan shine kudubi ko ba ruwansa, duk bai dubi wannan bai ta kiristancinsa. Albarkar kyakkyawan mu'amala ya miƙa wuya ya musulunta. Radda ya rufin gidansa yana gyara, ya ga masan gidansa yana zuba ya cika, yana fita ta gidan shehu. Ya tabbata daga gidansa najasan nan take, ana ta aikin ɗiba ta kullum, bai taɓa ce masa kanzil ba. Sai da ya sako ya zaga ya sallama da Shehu Abdulkadir ya fito, ya ce na ga kamar wani abu ko mara kyau yana fitowa daga masan gidana. Ya ce ai yau shekara kaza kenan a haka ake. Ya ce amma baka gayan ba. Ya ce in makoci ba zai yi makocinsa wannan ba, ina amfanin addinin? Ya ce to ai ni ba addinin yake ban ce ai addinin ne ce in maka. Ni din da ban yarda da addinin ba, amma ina da wani tanadi. Ya ce kana da fiye da wannan ma. Ya ce amma na yi hasara da nake rayu ba a wannan addinin ba. Ba ni kalma. Ya ba shi shi kenan. Yanzu da ya fushi kan masai da an rasa, da musulunci ya rasa karuwa.
To irin wannan shine musulunci. In za ku kira mutane ga musulunci, ku kira su da mu'amalarku, da halaye na gari, da kyakkyawar ɗabi'a, da taushin hali. A ku dinga cewa musulunci ya ce a bangaje arna, a hana su hanya, a bar, to je ka bangaje su. Sa ma ido za su yi? Kuma sun fika ƙoshi, tai ba suke ci da amala. Kana cin dambun tsakin masara, ya za ka yi da mai cin amala? Ai za ka zai buga da ƙasa, don Allah ma ba zai taimake ka ba, don ba a ce maka ba. Amin. Wa huwa qad jama'a shu'ab al-imani fi salasati al-mazkura da fiya qawl la ilaha illa. To a nan wannan gyaran fuska ne, mahallin karatun mu jama'a hadisin shine annabi ya ce abu uku sun hada imani biyu. Na ɗaya, ciyarwa a halin ƙoro. Na biyu, iya gane kuskuren kai. Na uku, ya haɗa kalmar aminci tsakanin dukkan halittu. To kun ji ba hailala kuma a nan. Gata kuma an haɗe duka. To in mun bi zahirin wannan nassin, waɗannan ukun su ne aladan sun haɗe du. In ka samu ukun nan har hailala kenan ta shiga. To ya za mu yi duk sahihai ne. Ƙasa alhadisu. To wanne ne yanzu a ɗauka? Da wannan ɗin da ya ce hailala ne, da wannan kuma da ya cire ta diya inganta, wanne ka ɗauka? Wanne ne mazhabin naka a ciki? Rigima fa babba ce, ba wani abu ne ja mazhaba ba, baiwa ce da Allah ya yi musu ta su gane ko tari annabi ko gyaran murya me ke nufi. Idan ka ga irin tsatsubar da suke gun fito da maganar annabi da ma'anarta, kai ka san ba da kwanyarsu suke ba, ilhama ce. An ji wannan? To sannan jama'ar ma'aiki, rigima ta biyu a wannan nukuda ta huɗu ko ta biyar, cewa 77 ne, gashi kuma an ce uku ta haɗe su. Ya za mu haɗa? A baya mun karanta alwala rabin imani ce, ya za mu yi da wannan? Mun karanta amana ma ita ce imanin duka, ya za mu yi da wannan? Ga ƙarin hadisin Bukhari da ya yi ta'aliƙinsa, Ɗabarani ya yi raf'insa, ya yi wasulinsa da isnadi mai ƙarfi, ingantacce ma rijalu sai kamar da Haisam ya faɗa cikin abin nan ko aran waya na ga lokaci. Ya yi wasulinsa cikin Majma'u Zawaid, ya ce isnadinsa rijalu sai ne. Da minti 4? Wai, a zai mun gara yau ba biyu ba waya gaba na ba na ganin lokaci. Kun ji da kyau? To wannan idan muka kalla wannan riwayar ita kuma mai ta ce as-sabru nisful imani, haƙuri rabin imani ne. To in muka ɗau rabin nan na haƙuri, muka ɗau rabin alwala, mai ragu? To sai kuma riwaya ta zo al-yaqinul imanu wal yaqinu al-imanu a ƙarshen riwayar. Shi yaqini shine imanin gaba ɗaya. To duk ina magana hailala ce gaba, ga wasu abubuwa, wannan ya ɗauke gaba ɗayan makin, wannan ya ɗauke rabi, wannan an raba uku, duk ya za a yi da waɗannan. Can kuma ga wani abu da an ce ya fi su su kuma. To ina za a cusa ta? To wannan ta ƙarshen, tunda magana hailala ce, za a gutsar amsarta. Amma waɗancan matsalar fiƙihu ce, na bar ‘yan iza sa hadisu da ita. Wannan kuma matsalar ta hailala ba za mu bar ta haka ba, domin ita ce uwar tafiya, ita ce gaba da duk waɗannan abubba. Jama'a, muhaƙiƙai abin da suke cewa game da waɗannan riwayoyi, iza wato adana ko ala qawli la ilaha illallah, da waɗansu da suke nuna in an bi zahirinsu kamar akwai wasu shu'abu da suka fi hailala. Masana Allah sun ce ba haka ba ne. Magana annabi a auna take, sai dai rashin saninka da annabin, kamar da shi Abdul Wahab Sha'rani ya faɗa, rashin zauƙin maganar annabi yake ja irin wannan. Yace amma akwai waɗanda su ba ma zama suke su gwaggwada hadisai ba, ɗanɗanan ma'anar suke. To, yau kuma ga wata, kuma na shirya, akwai masu ɗanɗanar ma'ana, ba da ƙwaƙwalwa suke ganewa ba, da ɗanɗano, zauƙin ma'anar suke. Wanda kansa yake rawa, to ya shigo dagar.
Abin da suke cewa misali wannan hadisi salasatun man jama'a wannan faqad jama'al iman, abu uku wanda ya hada su ya hada imani. Masana Allah suke cewa da me aka fara? Ba kuma wani ba ne shi Abdul Wahab Sha'rani ya ce da me annabi ya fara a uku. Ai gashi mun karanta ko kun manci, ya ce ciyarwa a halin ƙauro. Shehu Sha'rani radiyallahu ta'ala anhu ya ce to ai karatun ya fito, ciyarwar ai halala kenan. Ai hailala ita ce mafi girman sadakar da bawa zai ciyar. Yace in kana son ka ga wannan koma Bukharin, koma Muslim din, hadisin ahlud dusuri, sadda aka zo aka ce da annabi, ya Rasulullahi mu talakawa masu kuɗi sun tsere mana, suna ta ci da kuɗi mu ba mu da kuɗi. Yace ku tafku ta hailala, kullu tahlilatin sadaqa, kullu tasbiyatin sadaqa, kullu takbiratin sadaqa. Sai ya gaya musu abin da yafi wancan. Yace an ana magana ciyarwa ba kamata. Haka shi Abdul Wahab Sharani ce ya ce al-infaqu na ai halala ce farko a gun nafakar ma ita ce a farko, ta ce mafi girman sadaka da za a ɗauka a bayar. Yace in kana son ka daɗa ganin wannan, duba hadisin Abu Dawuda, duba hadisin Tirmidhi da annabi yake cewa az-zikru khairun min infaqiz zahabi wal warqi wa min liqa'il aduwwi illa an yadriba bi sayfiya ta yanqadi anisfaini. Zikiri ya fi ciyar da gwal, ya fi ciyar da diamond, ya fi ciyar da azurfa, ya fi fita yaƙi, sai dai in kai ta yaƙi har takobin ta tsinke biyu, amma zikiri ya fi su. Sai ce ai infaƙin bai kai, ita ce farkon infaki, mafi girman infaƙin da Allah yake so hailala. Da haka za ku ji na faɗa azzikiru khairun min al-infaqi min zahabin wa min jihadin wa itiqin an hunahika. Ko ba ku karantawa a cikin kasidunku na zikiri? Allah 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 Allah. الذكر خير من الإنفاق من ذهب ومن جهاد وعتق أنونا هيكا. الله الله الله. جالس أولي الخير واستأثر مودتهم إن لم تجد هم فذكر الله يا فيك. الله الله الله. Kun ga yanzu a waƙe ake ji, amma gashi wanda bai sani ba yanzu sai zaci waƙa ake. Gashi ƙanƙararrun hadisai ne aka saƙa su ake rera su, halka ce ta hadisi a cikin sigar zikiri kuma da yanayin waƙa. Kai kana ganin ana waƙa, hadisin da kake faɗa hadisin ake, sannan kuma gashi ƙari akan zikiri ake, sannan kuma zikirin irin wanda Allah ya faɗi falalarsa ta daban a haɗu a ɗaga murya. Kun ji da kyau. To ya ce batun tsarki kuwa rabin imani ne. Ya ce in banda basira ta yi nisa akwai wani tsarki da ba hailala ciki. Ita hailala nasi ya nuna ita take tsarkake zuciya. Ruwa kuwa gaɓuɓɓa yake wankewa. Yadda za ka wanke ya wanke maka datti, kafiri ma zai iya wanke mai, amma duhun zuciya ruwa baya wanke shi sai hailala. Ya ce a duba cikin hadisin Bukhari da Muslim inda annabi ke faɗa wani irin dattin ruwan hailala yake wankewa, shine inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. Yace ala wa hiya al qalbu, to kuma qalbun nan da me ake wanke ta ta samu islahi, da me take islahi? Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ci kaga karatun ya mafi girman dahara hailala ce take yin ta, domin duk wani abu da sunansa zikiri raka hailala yake. Inda duk aka ce zikiri to hailala gaba take da wannan abu komi.
To, bugu da ƙari, wannan amsa arifai ce wanda suka haɗa tsakanin fuffuken zahiri da na baɗini. Komo cikin marwaita ahlus zahir ɗin, duba cikin tafasiru, kaga irin markar da saboda wai an ce mutuwa ta shiga kasuwa, abin yayi yawa, ba damar wa ce in tsakuro in faɗi maraji'u kaza, wane ya ce, wane ya ce, sai dai in nuni kowa ya je gani. Ku duba abin da malaman tafsiri suka ruwaito ƙarƙashin wa iz qala Ibrahimu li abi wa qaumi innani bara'un mimma ta'buduna illa allazi fadarani fa innahu sayahdin wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi. Ku duba ku gani irin markar da aka yi ta riwayoyi. Al-kalimatul baqiyatu ita ce la ilaha illallah. Dan haka duk wannan aikin tun daga farko har ƙarshe Allah ya faɗa, an wanzar da ita dama, ita ce ƙugiyar da take aikin duka. Cikin Shu'abu bai haƙiya ka al'amura masu ban mamaki ƙarƙashin wannan bayani. To, riwayoyi ko da suka zo suna ta bayanin ɗaratul imani, wanda shine abin da ake magana kan Shu'abu nasa, aikin hailala ne, la tu'addu wa la tusa, cewa hailala ce wannan ruwan tsarkin. Da haka a duhurin nan a sahun farko hailala ake nufi. A cikin riwayoyin da suke tabbata wannan akwai riwayar da suke cikin Musnadun Ahmad dan Hanbali, hadisi na 8695, da riwayar Mustadraku na Hakimu, da Ibn Adi a Kamil, da Abu Na'im a Hilya, da Munziri a Targhib wa Tarhib, da waninsu. A hadisin Abu Huraira, jaddidu imanakum, ku sabunta shi, ku wanke shi, ku mai da shi sabo, a wanke shi ya koma sabo. Ya ce a nemo ruwa, ashe duhurin nan ba maganar ruwa ake ba. Da me za a yi wannan wankin? Ya ce aksiru min ƙauli la ilaha illallah. Shehu Sha'rani ya ce a ita ce duhur ɗin, hailala ake nufi. Ya ce ku mai da shi sabo, mana ku wanke shi tas, dattin zai fita ya koma sabo. Da me? Suka ce da me za mu? Ya ce aksiru min ƙauli la ilaha illallah. Ruwa ba zai wannan ba. Ya ce hailala ku yawaita ta, ta wanke imanin ku ya zama sabo. Ashe wanke datti aikin hailala ne, a duhur can hailala ce farko. Albani ya nufi ya soki hadisin. Alhamdulillah, kun sani a muqaddima shafi 212 zuwa 218 mun mutsike bakin tsanya. Kuma ƙari akan abin da yake cikin muqaddima, ku ji wannan. Duk sahabbai sun haɗu kan wannan maganar da Shehu Sha'rani yake cewa zikiri shine ma'u duhuril qalbi, da shi ake wanke zuciya. Dukan sahabbai aka kaske. Ga kaɗan daga ciki: Ibn Abi Shayba ya kawo Musannaf, Kitabul Iman, Baihaqi a Shu'ab, da wani su, hadisin sai na Umar bin Khattabi, yakan kama hannun sahabi ɗaya ko biyu, a hadha yadin rajuli war rajulaini, yaqulu ta'alu nazdadu imanan. Kama wannan kama ya ce ku zo mu ƙara imani, sai su kama zikiri. Aikin sahabbai ne. To wannan hadisin shi ma ya samu farmaki daga gun shehun Albaniya, ya ce eh, mun yadda isnadin rijalin Bukhari da Muslim ne, amma rawil a'ala Zarru dan Abdullahi al-Marhabi bai ga Umaru ba, da haka mun kadi ne, hadisi da ifi ne. Ku ce masa dan Allah, ko da yake yanzu ba shi, amma ku gaya wa waɗanda ya ja a gaggauta tuba gun Allah. Rawi na hadisin sai na Umar na kama hannunsa bai ce ku zo mu jaddada imani, su kama zikiri. Arrawil a'ala a ji za a jera wato ga zan gangabo laifin da na saba, wanda shine laifin nan. Yan gaji an ce Abdul Jabbar kaza, Abdul babanka ka, to dalilin kenan. Ga ta zan faɗe tan, in za ka mayar man da yadda na faɗa ina murna, ka gyara. Amma in za ka zage ni kuma shi ma ina maka tafi. Eh, aiki ne ja ake man, babba ƙari ne a cikin taraki. Wannan lafazi da ya faɗa cewa Zarru ɗan Abdullahi al-Marhabi da ifi a bai ce da ifi ba ne, ya da cikin rijal Bukhari da Muslim yake, amma bai ga Umar ɗan Khaddabu ba, dan haka an samu me inqida'i a isnadi. To tambaya nake, a faɗa mu Albaniyawa, Salafiyawa, ko ma wani sunan ne, ga malamin ku abin da yake hadisi munqadi ne, duk da rijalunsa ya yarda rijalul Bukhari ne wa Muslim, sai dai rawul ala ya ce Zaru dan Abdullahi al-Marhabi Bai ga Sayyidina Umar ba. To ga tambaya. Ina iyar da ita ta kan kaita ko ta kan kasa. Inda wanda zai iya tabbata mu. Rawul ala da aka ce zarru, sun ce zarru, shi kuma ya kakaba Abdullahi al-Marhabi. Inda wanda zai iya tabbatar man zarrun nan dan Abdullahi al-Marhabi ne ya shigo fagen. Abin nasa yayi, ni na bi hadisin, na samo jikin kitabun shari'a na al-Ajurri shafi na 112, ya faɗi sunan rawin da mahaifin rawin kai tsaye wane ne. Sai abin nasa ya kalbi ya ɗauko wancan rawi zarru ɗan Abdullahi da bai ga Umaru ba radiyallahu anhu, amma ba shine rawul a'la ba. Rawul a'la jama'a ku ji da kyar, babban tabi'in nan ba kuma babban almajirin sayyidina Umaru Zarru ɗan Hubaishu, shi ya karɓo hadisi, kuma shi ma na cikin rijalul Bukhari wa Muslim. Amma wanda ya ce Zarru ɗan Abdullahi ne kawo gun, ni na faɗa a duba kitabun shari'a na Ajuri shafi na 112 ya faɗi Zarru ɗan Hubaishu ya ce shi ne rawul ala, ba Zarru ɗan Abdullahi ba. Hadisi ya kuma komawa rijaluhu rijalus sahih ala ragami anfil yawwa. Da haka hadisi ya inganta. Sayyidina Umaru zakiru ne, yana kama hannun sahabbai a kama zikiri, ce ku zo mu jaddada imani, la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah. Aikin sayyidina Umaru ne, ce ku zo mu jaddada imani, kama aitai aikin sayyidina Umaru ne. Ba sayyidina Umaru kadai ba, Buhari ya kawo mu'allakan, kuma Ibn Abi Shayba yayi waslin sa, Ahmad dan Hanbali yayi waslin sa, kuma da isnadi sahihi daga Mu'azu dan Jabalu, shi ma zakiru ne, ya yadda hailala ita ce ma'u dahurul qalbi. Yakan ce ijlisu bina nu'minu sa'atan, kuma zauna mu imani na awa guda, nazkurullah, mu kira Allah, mu ambaci Allah, ko mu zauna. Kaga kenan a haɗu har gayyar juna suke, suna raba goron gayya. Da haka yau mun gane sayyidina Mu'azu ibn Jabal yana cikin zukkaru na sahabbai, ya tara ce ku zo mu zauna mu imani na awa guda, ma'ana ya ce nazkurullah, mi zikirin Allah, cewa ba za a haɗu ai ba, ai na ka samu. Kuma cewa dahurul qalbi nazkurullah ijlisu bina nu'minu sa'atan, kaga mahallin shahidi kenan, cewa hailala ita ce sinadarin imani. Shahidi na gabanin Ibn Abi Shayba hadisi na 105, Bayhaqi hadisi na 45 na Ibn Mas'ud, shi ma Ibn Mas'ud zakiru ne cikin zakiri da suka yadda tsarkake matsokacin zuciya da haɓaka sinadarin imani sai da hailala. Yakan ce ijlisu bina nazdadu imanan, kuma zauna mu ƙara imani, bi maza bi zikiri, da zikirin Allah. Har yau hadisi na 116, hadisi na 50, shi kuma Abdullahi dan Rawa, wancan na 116 cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba, na 50 cikin Baihaqi, Abdullahi dan Abi Rawahata, wanda annabi ya tura su a kashe mutattasu uku, shi kuma haka yakan kira a cikin sahibansa ya ce ta'ala nu'minu sa'atan, zo mu imani na awa guda. Qala awalasna bi mu'minina, mu ba mu'minai ba ne? Qala bala, ya ce mu mu'minai ne, walakin nazkurullaha fa nazdada imanan, zo mu zikiri dan imanin ya dadu. Zikiri shine me yake dada imani, mafi girman zikiri la ilaha illallah. Har yau Alqama almajirin Abdullahi bin Mas'ud, almajirin Sayyidina Umar, ya kasance ya ƙulu li asabi, kamar da Ibn Abi Shayba ya tabbatar, Bayhaqi ya tabbatar, Hakim ya tabbatar, yana ce imshu bina nazdadu imanan, kuma tafi hanya muna da imani, kuma tafi a hanya muna yi, mu tafi a hanya, la ilaha illallah, la ilaha illallah. A tafi a hanya ana yi, ya ce ƙara imani yake. Allah mun gode. Na faɗa za a soke ma, amma an koma littattafai mu za a tara a gaba ana gayyarwa. Mai sukan mu kuma an dai ka tara ana ta shirga masa kan gwaza.
To alhamdulillah, da wasu daga shawahidu kan cewa la ilaha illallah nan ita ce afdalu shu'ubi qadibatan, duk ashu'abu babu kamarta, domin malaman tafsir sun haɗu ita ce kalimatu sawa'i a cikin suratul an'am aya ta 44, ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ita ce alhasanatu, al-an'am aya ta 160, man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Ita ce as-sidqu aya ta 33 Zumaru, wallazi ja'a bis-sidqi. Ita ce urwatul wusqa a Baqara aya ta 256, faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Ita ce al-haqu aya ta 86 Zuhrufu, illa man shahida bil haqqi. Ita ce al-ahadu a Ra'adu aya ta 35, illa man ittakhadha inda ramani ahada. Ita ce al-masalul a'la aya ta 27 cikin Rumu, wala hul masalul a'la. Ita ce al-kalimatul ulya cikin aya ta 30 suratul Tauba, wa kalimatul lahi hiyal ulya. Ita ce kalimatut taqwa cikin Fito aya ta 26, wa alzamahum kalimatut taqwa. Ita ce al-qaulus sabit cikin suratu Ibrahim aya ta 29, yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli as-sabiti. Ita ce al-qawlu tayyibu cikin suratul Hajj aya ta 43, wa hudu ila tayyib min al-qawli. Ita ce da'watul haqqi cikin suratul Ra'd aya ta 14, lahu da'watul haqqi. Ita ce al-husna cikin suratul Layl aya ta 6, wa saddaqa bil husna. Ita ce al-ihsanu cikin aya ta 18 suratul Zumari, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani. Kai ruwatu sai da suka kawo sura 43 duk Allah ya launanta na hailala alqur'ani. Fiye da an yi wannan. To haka wannan yana tabbatar da waccan magana, a alaha arfa'uha afdaluha qawlu la ilaha illallah. Kaifa la? Masana suka ce ai ita ce kugiya tsakanin mahalicci da mai halitta. Ita ce babban saƙon da ma'aiki ke tafa da shi. Ita ce wato abin nan wanda ake cewa mai kai mutane ɗin nan, ya ake cewa mai fidda mutane hanya a da in za a yi tafiya, madugu. Ita ce madugu. Mukawwana to kanta suke ulwe da sufuliye. A Tauba ayat 36, inna iddatash shuhuri inda Allah sana ashar sharan fi kitabillahi ma khalaqa samawati wal arda min hami arba'atun hurumun. Masana Allah suka ce waɗannan hurumu guda huɗu ismul jalalati kenan Allahu. Rajabun al-fardu wararre guda ɗaya, alhamza Allahu. As-sardu guda uku da suke haɗe shine baƙin guda uku na Allahu da suke ware daga alif ɗin. Duka wani abu ne wanda yake gini ne da za a rushe sai saman ta faɗo. Wannan fardu, wannan sardu. Sannan kuma usubu'u ɗin duka ya ɗora kai da aka ce shahadatu Allah la wa anna muhammadar rasulullah, domin la ilaha illa Allah muhammadur rasul Allah bakwai, to sati ya fito. In ka ware waɗannan rukunai guda bakwai da suka ɗauke da sati, ka ware su ɗaya-ɗaya sai su koma 24 awoyin sati, awoyin da suke bugawa su ba da yinin da yake bugawa ya ba da satin da yake bugawa ya ba da watannin, su kuma suke tafe da rayuwar duka suna kunshe a cikin waɗannan kalmomi. Lawil akwanu tamkusu an nurihi fi lahazatin matu. To wannan shine ma'anar da kuka ji kullum muna ja faɗin zarkin yaƙin shi dan Bodiyo aya unsural azkari, diginin akanta aka dora umma jami'a. La ilaha illallah, la ilaha illallah, ya unsural azkari umma jami'iha. Sula fadarayin ruhi mun ishata sirri. Wa khayra hurubin qalaha khayru mursalin.
أفضل ذكر جاء في محكم الذكر إلا الله لا إله إلا أيا يا كلمة الإخلاص يا كلمة التقى إلا الله لا إله إلا ويا كلمة التوحيد يا ربة السهر إلا الله لا إله إليك لساني ثم قلبي وقالبي هيا لا إله ولا لا تدعي مني سوى الله في أمري إلا الله لا إله خذيني وذني عن وجودي جملة وفي لجج التوحيد زوج في القهر لا إلا الله لا إله ورائن بالله توال هوت منزلا لا إله إلا تقاصر أن يدراكه كمل الأثر لا إلا الله لا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To ban san ba a gurguje kafin a tashi a tsaya game da masallacin Jami'a Sabul Kafin Mai Dile, na ce limamanmu nan su rubuto lokutan fara karatu. Kun tsayar? An tsayar? Ka tsayar da naka mana kai. To Malam Nura limami na biyu ya tsayar da ranar Talata da yaushe? Magarba zuwa sha? Ko da daddare? To magariba ran Talata zai dinga zama bayan sallar isha'i. To wannan mas'uliyar ta fi shafar 'yan unguwa da kuma masu abin hawan da ba a hana hawa a lokacin ba. Abu ne mai kyau. Sannan ina son duk lahadin ƙarshen wata in kai ta can. Yanzu abinda za mu so Malam Muktar mu ci tasa ranar. To ya faɗi ranarsa da zai sa da lokacin da zai dinga yi. Na biyu, na uku, Riyadul Janna dirran Alhamis magarba zuwa isha. Don Allah a dinga kishi, domin ba ginawar ba ne, rayawar. A tsaya da kishi. Kana ran juma'an an idar da sallah za a yi koda na rabin awa saboda girman ranar, kafin a je a haɗu a yi mugama a Amirul Jaishi. Allah ya tsara, Allah ya nuna mana, ya karɓa mana. Na to akwai zikiri na alƙatu shukuri ranar Alhamis wajen su Malam Baban Kadawa a unguwar Ƙofar Wambai, in Allah ya kai mu. Da yaushe ne? Da yamma ku? To Allah ya nuna mana lokaci. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Muna maraba da bakon mu, ko da yake ba bako ba ne, dan gida ne, muqaddamin Kadiriya na ba na unguwar abin nan dagan da zan ce na shashin duka gaba ɗaya. Malam Muhammad Jamilu, ai mana addu'a.
Ka sallama almajiran kuma ina da maganganu. Jama'a, salamu alaikum. Ba a sarraha ba cewar Amir Wa'izina. Da farko dai yana mai godiya ga Allah subhanahu wataala da ya zama a yau wannan ɗaya daga cikin wa'anda suka saurari wannan karatu mai albarka madarasa. Ina mai miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wataala da ya sanya ni cikin wa'anda a yau ranar Lahadin nan, wannan Lahadin na halarci Amirul Wa'izina na Afirka gaba ɗaya ko kuma duk duniya gaba ɗaya.
To na zo da batutuwa kuma ya zo ya kankane gashi ni a abun hawa na mai kafa biyu ne ba mai kafa huɗu ba. Kuma unguwar tamu da nisa, amma ya kankane ya bankara ni har na kawo wannan lokaci. Amma kuma duk da haka zuciyata tas dan na zo wajen da zan na ji abin da ban taba ji ba a rayuwa. Da farko na mai masa addu'a da mu kanmu gaba ɗaya, wannan ƙwallo jajirtacce Allah ya ja mana ransa, Allah ya inganta lafiyarsa. Kuma Malam Amirul Wa'izina, abin da ya kawo wannan tafiya sirri ne da bai kamata a ce wai ni da kai ba kawai, tunda abu ne nake so gaba ɗaya masallacin nan ma a ce duk mun halara a wannan waje. Ai abin da ya kawo ni kenan. To na je gida an ce ana rubutu, ai ni na isa, ai na je gida an ce ana rubutu. Yawwa, abin da ya kawo min shine a can unguwarmu nake so wannan taron gaba ɗaya a ce an je an mai shi a unguwarmu. Shine na zo a bani ranar, saboda yaranmu ne za mu yaye ɗalibai mahaddata alƙur'ani. Irin karatun nan da ake na asuba asuba ba komai, karatun da ake yi na bayan sallar asuba tajwid, to sun hada, an hada a banan nan shine karo na uku. Wancan shekaru uku da suka wuce, ɗaya jigon nama abokin tafiya Sheikh Malam Mutara Atamma, to shine ya zama babban bako a wannan lokaci. To ana nan, amin, to ana nan ana shekara ta uku kenan, kuma gashi za a sake yaye wasu, to kuma shine muke so na zo kafa da kafa. Amirul Wa'izina, kai ne kuma babban bako na wannan shekara. Malam Mutari ya kuma zuwa rahmar Allah. Yaran sun ce ba za a murzo takarda ba sai na zo na ji daga bakin wace rana ce, daga farkon dama a cikin wannan wata ne darajar farkonsa ko tsakiya ko ƙarshe. To duk wanda aka zaɓa saboda na san da shu'uni, shi yasa na ce to sai mun zo mun ji wacce ce. Yanzu na baka dama yanzu.
A ce a sa duk wanda aka sa na
Ran Lahadi in Allah ya yarda, rana ita yau kenan da safe, rana ita yau.
Za a kauce wa Lahadi zai zama Asabar saboda mushkilar karatun wannan.
Ai da safe ne can.
Wato rubutun an tadda ni ne. To da rigimar ita Lahadin kaɗai nake samun sukunin, daga dare nake zama zuwa azahar na fidda rubutun.
Na. To shi kenan.
Asabar ya zama ba laifi.
To mun ɗauki Asabar. Ai muna da kishirwar ganin Amir wa izinin a dangon namu. Muna da kishirwa ƙwarai ƙwarai da gaske. Wasu sun san waye mai magana, wasu kuma ba sani. In kun je sai ku ji waye mai magana. Matsayina ne gashi na zo kuma an nuna ku matsayina. Na nemi alfarma kuma an yi min take. To ai kowa da kana ya isa ku jinjina ku ce waye kuma wannan ya zo da kai yi titse kamar titse, an ba titse ne ba, ni dan gida ne. Abu na to wannan kenan. A dunkule saboda hanya. Farin cikin mu da malam sarkin gida. Mun bi sarkin yaƙin Shehu Usmanu rahmatullahi alaihi buɗe-buɗen masallatai kashi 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 kashi. Sai muka je wata unguwa aka buɗe wani masallaci, sai malam yake cewa wane ne ya gina wannan masallaci? Zaka ce ai Alhaji Rabo kenan. Sai ya ce to ku faɗawa Rabo ya ci rabo. To yanzu Amirul Wa'izi na wannan katafaren abu kai kuma ya sunansa me kaci? Wani masallaci ne aka yi shi, aka kwaskwari masa. Sarki yaƙin Shehu Usmani ya duba ya duba sai ya ce waye wannan aiki? Sai aka ce ai wani ne aka ramaka Allah na kiransa Alhaji Rabo. Ya ce ku faɗawa Rabo ya ci rabo. To yanzu Amir Wa'izi na wannan fa yanzu alisafi ɗaya kenan. Akwai wani, akwai wani, akwai kai kuma ya me kaci?
Ya ci gari. Ya ci gari. Ya ci gari. Ya cinye garin.
Ya ci gari.
Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya ba mu albarkacin masu albarka. Allah ya ba mu albarkacin masu albarka. To ƴan uwa, an ji unguwar mu Karofin da Ƙoƙi, Karofin da Ganda. Ƙoƙi lungu za a shiga Karofin da Ganda. Ga ƴaƴan musulmi malamin da an tare da Adam, akwai Awwal Jamilu shekaru duk na baka su daman, ai daman kuna tare ga su. To shine da nake neman alfarma ku ɗin nan aje a cika da gandan. Kuma Amir Wa'izina ba na so wai in ce wai zan baka wajen kuɗa akwai wanda za a'a, kogi ne ko ta ina ka zo ɗiba za a yi. In ka je teku kawai sai kan fata kawai, sai kan fata. Ba mu nufin cewar wai kaza za ka yi magana, a'a, mu dai Allah kai ka wajen. To wannan shine in Allah ya yarda ran Asabar mai zuwa, in Allah ya yarda. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya saka da safe daga ƙarfe 9 in Allah ya yarda. Allah ya sa da mu za. To ko wannan ko duk da ka zaba, ko wannan ko wata sama in yayi wuri. To wannan shine manzali sai ka fara ga su Sabiu.
Na yi mantuwa addu'ar da muka yi, akwai ‘yan uwa da ya wajaba a ce tun ana addu'ar kan a tattashi an shigar da shi addu'a, Muhammad Murtada, wanda ya zama cikin jarumai a wajen wancan masallaci da aka buɗe, kuma ya yi dindiminsa ya kawo kusan shi ya ci da mu duka a ranar, ya tafi ya haɗari, yana kwance yanzu ma yana ya a ran juran wannan da muka buɗe ran Alhamis, aikin da aka yi na ran Alhamis ya yi ɗawaini Allah duk shi ya ka abinci da aka ciyar da jama'a. Saka yana da kyau a je a duba shi kuma a shigar da shi a addu'a. Allah, ina jin yana gida ko? Da Allah in ma da wanda ya san gidan ya tsaya dan a raka ni, ina ta san zuwa an duba shi, ban san gidan nasa ba. Inda wanda ya san gidan nasa ina son ya zo ya shaida mu dan a raka ni in je in duba shi. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya tashi kafaɗarsa, ya mayar da abin kafara, kiyaye gaba saboda ma'aiki. Bi hurmatil Fatiha. Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.